Wani ya fito yana godewa Teemah Makamashi kan ta sa an kama Hassan Makeup. Aminu J Town ya yi kace-kace da wata 'yar TikTok. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu ne za ku ji cewa an samu wani bawan Allah wanda ya fito yana gode wa Teemah Makamashi akan ta sa an kama Hassan Makeup. Bayan ɓullar wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda yanzu shine ke ta trending, na wannan bawan Allah da ya fito yake magana akan cewar fa Teemah Makamashi ta yi daidai akan ta sa an kama Hassan Makeup, inda akan wannan magana daidai da bawan Allah ne ta ja cece kuce a TikTok. Da fari dai bawan Allah ne ya fara da cewa a gaskiya Teemah Makamashi ta yi abin da ya dace. Domin kuwa tun shekarun baya Hassan Makeup yake ta zagin ta bata kula shi ba, sai kuma Allah ya kawo mu wannan shekara sai gashi ta kama shi. Sannan ƙara da cewa a gaskiya Teemah Makamashi bai kamata ma a sake shi ba, cewar wannan bawan Allah. Masu sauraron mu, ba zan ta cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku ne idan ku, amma dan Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Tima my love, aikin ki yayi mugun yin kyau. Dama haka aikin masu aji yake, silent move ba. Dama an ce da tsohuwar zuma ake magani ko ni yanzu ma na ji na ƙara sanki. Wai an kama Hassan Makeup, to ko a jikina wallahi wai an yi wa kaza fyaɗe. Bai ma gode wa Allah ba ma da legal way aka ba aka kama shi, ba 'yan iskan gari aka turo ba su ja shi bayan gida su mai jungle justice, su mai ɓalli-ɓalli maga da uban me zai zauna. Hassan mutuncin mutane nawa ya ci, har wacce ta ɗaure mai gindin yanzu ba kalar cin mutuncin da bai mata ba. Ni wallahi ban taɓa ganin sokuwa ma irin wannan ba, na rantse da Allah. Ba ta jin magana, taurin kai sai ka ce jinjirin jaki. Duk kalan mutanen da kika yi cycling da su ba su da amfani. Kai yanzu a ce Hassan Makeup kawar matarka ce, ai ka gama asara a duniya. Ni abin da ya fi bani mamaki, duk da ba abin mamaki bane, da na ga wai kuna zagin Tima. Na rantse da Allah ba ƙaramin jihadi baiwar Allah nan ta yi ba. Ku kuma gaskiya ce ba kwa so, mu kuma koman ɗacinta wallahi sai mun gaya muku ita, ko kuna so ko ba kwa so. Manzan Allah ne ce mu gaya muku gaskiya, ko kuna so ko ba kwa so, qulil haqqa walau kana murra. Tun ina ce da Tima my love, kafin in gane zaren ba kalar yadin ba ne, tana min murmushi Hassan Makeup yake zaginta. Kawai dai wani zubin ba komai za ka dinga shiga ba, kai ma ya kamata ka dinga kakkamewa. Tun kafin Hassan Makeup ya yi blocking ɗina, ina jin tun last year azumi yake zagin Tima, ba ku ce komai ba. Amma da ta yi ƙoƙarin ɗaukan mataki, wai kuma shine kuke zagi. Ka mutanenmu, kuna da hankali kuwa? Ni a tsarina, in dai har za ka ɗan shafa kan mutum sau ɗaya biyu ka ƙyale shi, to ba damuwa. Amma in dai har za ka mayar da abin dragging constantly kai ta yi, ya zama ba mutunci, ba tausayi, kuma ba tunani kenan. Ai ya zama dragging kenan, kuma ba laifin tsaye ba na zaune. Wallahi Allah kenan ko there was a time da wata take tambaya a comment section wai me ta masa ne. Kun san an ce dama there are good listeners among the audience. Kun san wani duk yanda za ka yi da shi kwakwalwar jaki ne da shi, ba zai taɓa fahimta ba, amma wani kana faɗa zai ɗauka, kafin ma ka kai ƙarshe ya fahimci inda ka dosa. Ta ce wallahi ba abin da ta yi mai, kawai ta daina shiga sabgarsa ne, shi kenan ya ƙullace ta, kuma ita ma exactly abin da ta faɗa kenan. To ni ina gani a madadin wannan zagin da kuke, idan da gaske son Hassan Makeup kuke, sai ku taru ku je ku bata haƙuri, zai fi wannan zagin. Ni ba kuna gani na bani da mutunci a TikTok ba? Wallahi yanzu sai in ce ayi ayi, kuma in ce a bari a bari. Ai na taɓa gaya wa Marja kalar cin mutuncin da gayan nan yake, wai kuma ku ƙara haɗa inuwa da shi. Akwai hankali a nan gurin? Ba kalar cin mutuncin da bai miki ba. Laifinku ne, ku kuka ɗaure masa gindi, kar a ce na yi batsa, ku kuka ɗaure masa tsuliya, yana zaune za ku tura masa kuɗi ku ce ya zagi wane, ya ɗaura zani da ɗan kwali, kawai ya zo ya sa rigar daudanci ya fara cin mutuncin mutane. Sai da ya biyo ku dukan ku one after the other ya zaga. Wai kuma kun san me tunanin su? Mata ba su da wayo wallahi. Wai suna amfani da shi a matsayin backup ne fa in case in wani ya zage su. Ai shi yasa lokacin da Maryam Yahaya ta turo wai a bashi haƙuri ne mata faɗa kaman wani ubanta, na rantsi da Allah da tana kusa da ni sai na make ta. Wannan banza a banzan zaki turo a ba haƙuri, waye Hassan Makeup? Kai na taɓa mai wata tambaya fa, wai Nijar ba karuwai ne? Gatsatsai kawai ka dinga cewa mutane karuwai. Kai wannan idan shari'ar gasken za a yi da shi ma ko Nijar din ya isa ya koma. Mutumin da har maza ma bai bari ba, wannan idan za a buɗe fayil ɗinsa kuna gani za a gama yanzu. Maza nawa ya ce an ci a gabansa? Akwai wani hotel da kullum yake son faɗa, ba na son kama sunan hotel ɗin. Su kansu hotel ɗin ya kamata su shigar da kai ƙara.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine Aminu J Town ya yi kace-kace da wata 'yar TikTok bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararren celebrity ɗin nan, wato Aminu J Town, ya fito ya yi kace-kace da wata 'yar TikTok. Muka hango wannan shahararren ɗan TikTok ɗin nan, wato Aminu J Town, ya fito ya mayar da raddi akan wata baiwar Allah da ta fito take magana akan cewa ko kuma take kalubalantar addinin Musulunci. To akan wannan ne dai Aminu J Town ya fito yake magana akai, inda ya ce a gaskiya fa matar nan ta girmama wannan kalma ta wallahi tallahi, to fa a nan dai za a ɗan ɗaga mata ƙafa. Ya ƙara da cewa amma kuma dai in dai fannin tarbiyya ne, to fa wannan yarinya ko kuma in ce wannan mata fa bata da shi. Sannan ya ƙara da cewa ɓangaren hankali nan ma fa bata da hankali, cewar Aminu J Town. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gani idan ku. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Magana na na biyu kuma shine ku ci gaba da fitar da hotunanta tunda shike ku kun ce ku ba ku da tunani. Ku ci gaba da fitar da hotunanta, kowane jahili ya dinga doka hoton matan nan yana fama nuna yana ce ta zage malaminmu, ta zage malaminmu. Ku ci gaba fawo, zagi dama gadon ku ne, kisa dama gadon ku ne, abu kaɗan ba ku iya ku bar ma Allah ya ɗau mataki ba, sai da kanku ku yi da kanku. Ordinary malam. Shi yasa sai abin da malam ya faɗa muku za ku yayi. So na kuna fita ku kashe mu, ku kashe fastocinmu, ku yi musu abin da sun ga dama. Kun taba ga Kristi ya tashi ya je tsaya yana ce ai sai mun kashe su da shike? To bari in gaya muku ku ji. Wallahi Najeriya, ko kun ki ko kun so, Najeriya nan da kuna gani ma na Christian ne. Na ma fasa cewa namu ne duka, Najeriya na Christian ne. Shi yasa kuna ta faman yi a zub da jini a yi mai don ku karɓe shi na ƙarfi. Ai in kasa naka ne, ba dole sai ka yi da ƙarfi don ka karɓe shi ba. Har in abu naka ne, bai kamata ka je ka yi kokuwan karɓe shi ba. Queen Elizabeth ita ta zo ta ba da yancin Najeriya. Ina larabawanku da suka kawo muku addini? Ina larabawan da ba su zo sun cice ku daga matsalolin da Afirka suka sha hannun Turawa ba? Amma Christian ce Queen Elizabeth, ita ta zo ta ba da yancin Najeriya, kuma ita Christian ce, ita ta ba da shi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Gaskiya wannan baiwa Allah akwai ƙarancin hankali a tattare da ke, saboda tarbiyya kan na magana dama normally baki da ita. Baki da tarbiyya kwata-kwata na magana. Amma abu ɗaya zuwa biyu kika burge ni, yadda na ji bakinki ya saba da cewa wallahi tallahi. To amma in mai hankali ya ji kuma sai ya ji against musulunci kike da musulmai. Amma kuma kina amfani da kalmar su wajen tabbatarwa da cewa Allah ɗaya ne. Wallahi tallahi, kina rantsuwa da sunan Allahnmu. To mun gode, kuma muna miki fatan Allah ya sake musulunta, saboda kalmar wallahi tallahi ta zauna a bakinki sosai. Eh, to mun gode, Allah ya saki musulunta. Amma bari in gaya miki wasu abubuwa daga cikin fa'idodin musulunci. Ki tsaya ki fahimce ni. Ita mamankin da ta fito ta yi magana muka ba ta amsa, ta fahimce mu, sai yasa har yau bata ƙara fitowa ta sake magana ba. To ke ce mara kunya, ke ma mu daidai da ke muke. Abin da nake so ki fahimta farko da kike maganan, barin fara miki da Queen Elizabeth. Queen Elizabeth kina maganan ita so ta ba wa Najeriya 'yancin kai. To amma abin da nake so ki tsaya ki hankalta da kyau, da ta zo Najeriya ta ba da 'yancin kai, lokacin da ta zo mu ta same mu da addinin mu da al'adan mu, kuma ba mu yadda zuwanta ya sa mun canja ba. Ku ne ta zo ta same ku cikin maguzanci, already maguzawa ne ku, kuna ɗaura kyalle, kuna ɗaura ganye ne a jikinku. Da ta zo gatan da ta muku shine ta ba ku ɗabi'a da shiga irin ta Yahudawa can inda ta zo. So ku ta muku gata ta nan. Kuma ina so ki gane, ki je ki yi bincike, Queen Elizabeth da ta zo Najeriya a ina ta sauka? A ƙasar mu ta Hausa, a garin Kano ta sauka, a fadar sarkin Kano. Me yasa bata tafi wajen Ojukwu ba? Me yasa bata tafi gidajen ku ba? Ko ba kwanan ne lokacin kun yi bacci ta shigo da daddare? Wannan matsalar ku ce. Na biyu, da Queen Elizabeth ta zo ta same ku da ganye, ta ba ku kayan Yahudawa kuka sa da guntayen siket. Da ta gama muku wannan, da ta bincika ta kalle ku, ta gane ku ba mutane ba ne masu ɗa'a, ba riƙon amana. Da ta tashi barin Najeriya sai ta ɗauki Najeriyan sukutun sai ta miƙa wa musulmi. Wane ne? Sir Abubakar Tafawa Balewa. Shi ta ba Najeriya. Me yasa ta tashi bata baku ba? Da ta zo da yancin kan, Musulmi ta ɗauka ta ba wa Najeriya, Sir Abubakar Tafawa Balewa. Ku ta ba ku ne? Ai ba ku ta ba Najeriya ba. Ba ki da hankali. Bari miki kwatance na biyu. Bari baki misali, simple misali, ki je House of Assembly, da musulmi da Kirista da pagan da wawaye, idan kika shiga House of Assembly, tabbacin a nuna miki musulunci da shigan musulunci gaskiya ne. Mutum ko ba musulmi bane za ki gan shi ya saka babban riga, ya saka hula ta mutunci, saboda a tabbatar muku cewa shigan musulunci shine shiga. Shigan malam Bahaushe ita ce shiga wacce ta dace duk mutum mai mutunci yayi. Kin taɓa ganin wani ya fita kamfen ya saka liftan ya sa coat? Ko Lalong naku da su waye waye na Jos in suka tashi jallabiya suke sawa da gara a buga hula. Kai jama'a, Allah ya ƙara kare musulmi da musulunci.
Amma kun gani Ni wannan wallahi tallahi
Ba ki da hankali. Maganan kike so ba a fara ba. Ina so ki dinga fahimta na da kyau da Allah, dan na san ba ki da ilimi, amma kaman kina da fahimta.
Zai san da cewa akwai Allah.
Sannan bari in gaya miki irin ƙarfi na musulunci, wanda ya fara operation, wanda ya fara sa wa ɗan adam ruwa a cikin jiki, a huda ka a sama ruwa, musulmi ne wanda ya yarda da Allah, ya yarda da kalmar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kuma balarabe.
Sakararru da a TikTok ɗin nan da za su ga ana zagin.
Sannan ke da kanki da kike wannan magana, ki kalli kanki da kyau.
Har in zazzage mutum.
Kin fito kina magana kina wallahi tallahi.
Kuna zagi na, ku je
Rantsuwa kike irin namu mu musulmi.
Kuna zagi, amma
Sannan kin saka lulluɓi, ki duba shiga na mutunci da kika yi.
Kuna zaginta.
Wannan shigan duk koya muku aka yi ko kuma ɗabi'an mu ce?
Gadon ku ne.
Wannan shiga ce kika yi irin tamu ta musulunci. Ya za a yi kina cin albarkacin musulunci kuma ki fito kina so ki zagi musulmai? Haba, haba sister, ya haka?
Sai abin da malam ya faɗa muku.
Ya haka?
So na kuna fita kashe Fastocin mu, ku yi musu abin da sun ga.
Ku kanku albarkacin musulunci kuke ci. Saboda barin gaya miki, na fi ki sanin musulunci kuma na fi ki sanin addinin naki ma.
In gaya muku ku ji.
Saboda ni abin da na sani kan addinin ki, ke baki san shi akan musulunci. Ke da addinin ki na fi ki sanin kanshi.
Na ma fasa cewa
Kuma mu mun ƙara faɗa, Annabi Isa alaihi salatu wassalam muna girmama shi. Ko musulmi ne ya zagi Annabi Isa, mu hukuncin kisa ne kan shi, saboda annabin Allah ne.
To masu sauraron mu, a nan muka karkare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanun su. Kun ji cewa wani ya fito yana gode wa Teemah Makamashi akan ta sa an kama Hassan Makeup bayan ɓullar da faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda an shi ne ke tattarin na wani bawan Allah da ya fito yake magana akan cewar Teemah Makamashi fa ta yi daidai da ta sa aka kama Hassan Makeup. Inda da fara bawan Allah na ya fara da cewa a gaskiya fa ba a taɓa burge shi irin na yau ba, domin kuwa Teemah Makamashi ta yi abin da ya dace, domin kuwa Teemah Makamashi abin da ta yi fa shi ne ya dace, domin kuwa dama ya kamata a kama Hassan Makeup. Sannan ƙara da cewa ai Teemah Makamashi ma ta yi namijin ƙoƙari, domin kuwa ma tun bariya fa yake zaginta, amma kuma bata samu ta kama shi ba sai yanzu, to kuma ya kamata dai a hukunta shi kafin a sake shi, cewar wannan bawan Allah. Nan kun ji cewa Aminu J Town ya yi kace-kace da wata 'yar TikTok bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango nan shahararren ɗan TikTok ɗin nan kuma shahararren celebrity, wato Aminu J Town, ya fito yana ƙalubalantar wata baiwar Allah, ko kuma in ce wata Kirista da ta fito take ƙalubalanta addinin Musulunci. To akan wannan ne dai Aminu J Town ya fito ya kace-kace da ita, inda yake cewa wallahi bata isa ta taɓa addinin Musulunci ana kallon ta ba. Masu sauraron mu, kar dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora.